Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Ambassador Rashida Adamu Abdullahi Misa'a, President Association of Kano Female Artists a kafa, shugaban mata jarumai, sannan kuma trustee ta Arewa Filmmakers Association of Nigeria, sannan kuma treasurer ta Arewa Filmmakers of Nigeria. To, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, maɗaukakin sarki, mai komai mai kowa. Ina wannan magana ne sakamakon abubuwan da suke faruwa tsakanin ɗaya daga cikin 'yarmu, Khadija Mai Numfashi. Wannan magana ina yi kai tsaye zuwa ga Alhaji Kabiru Lagos, sakamakon ba ni da wata hanya da zan iya isar mai da wannan saƙo nawa sai ta kafafen sadarwa na social media, kuma na san insha Allahu idan ne magana saƙona zai kai gare shi. To, a matsayina na shugaban mata jarumai, ni ba wani abin da zan iya cewa a cikin wannan magana, tunda abin ya riga ya zame da haka, sai dai in ce Kabiru Lagos, don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, ina mai neman alfarma a gurinka da wannan maganar tsakaninku da Khadija Mai Numfashi ta wuce. Ita rayuwa da kake gani, duk mutumin da kai wata rayuwa da shi ta mutunci da mutuntawa da soyayya, ita soyayya ba ƙarya ba ce ba. Kun yi soyayya da Marwat, kun yi soyayya da Khadija, har magana aure ta shiga tsakaninku. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala bai yi za ka aure ta ba, wasu abubuwa suka shigo. Ni na yi magana da mahaifiyar Khadija Mai Numfashi ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, akan wannan issue ɗin naku, na kuma fahimci maganar ta. To, ni na zaɓi a matsayinka na musulmi, a matsayinka na namiji wanda ba mamaki kana da iyali, kana da 'ya'ya, to da Allah ka yi haƙuri. Duk mutumin da soyayya ta haɗa ka da shi a rayuwar duniya, wacce har magana aure ta shigo tsakani, to da Allah kan wani abu na cin zarafi ko na wulaƙanci ya shigo tsakaninka da kai da shi. Su Khadija sun yi mistake, ita da Marwar Dallatu. Yau da a ce masu wayo ne, masu dabara ne, masu tunani ne, ba yara ba ne ba. Ko da a ce ka auri Khadija Mai Numfashi ne, ka zo ka nemi Marwat Mai Dallatu, tun da ƙawaye ne su, idan Marwat ta biye ka, ta yadda kai ma'amala da ita, ka neme ta, to wannan abu ne wanda yake abun kunya ma wanda za a ce za a fito da shi social media a tattauna shi. Ba su yi lissafi ba, ba su yi tunani ba. Ba komai kake ɗaukowa ka kawo shi social media ba. Akwai abu da yake personal life ɗinka da za ka bar shi a cikin ranka, kuma kakka ɗauko shi ka kawo shi kan social media. Mutane har yanzu ba su gane menene social media ba. Mu a arewa mu ne muka ɗauki social media gurin da za mu zo mu ci zarafin 'yan uwanmu, mu tona wa 'yan uwanmu asiri, mu ci mutuncin 'yan uwanmu a social media. Ɗan kudu ba haka yake ba. Ɗan kudu ƙoƙari ike, wallahi azim, ya gaya za a iya rufa wa kansa asiri a wannan kafa ta social media, kuma wannan kafa ta TikTok. Sai dai i posting ɗin abin da yake na business ko abin ci gaba. Amma mu 'yan arewa har yanzu mun kasa gane social media gurin neman kuɗi ci. Guri ne da za ka yi arziki a lokacin da baka tunani. Guri ne da za ka yi arziki a lokacin da baka tunani. Ba guri ne da za ka zo ka yi tozarci ba. Shi tozarci, duk mutum mai tozarci, idan Allah ya ba shi dama yana tozarta ɗan adam, yana cin zarafin ɗan adam a kafar social media, ba ma a social media ba, ko a ina, Allah yakan bawa bawa dama daidai da iyakacin abin da yake buƙata da abin da yake so yi.
Allah da kake gani baya sabon aiki. Kuma man qadara Allahu haqqa qadarihi, dukkan abin da ya fito maka a cikin littafin ka na kaddara, wallahi azim kafin ka mutu sai ka aiwatar da shi. Idan na yi ne, idan kuma wanda za a yi maka ne, sai ka yi shi. To wannan abubuwa sun riga sun faru. Allah Subhanahu wata'ala ya kiyaye na gaba, Allah ya kaɗa ya kauɗe dukkan wata fitina ta rayuwa. Amma ita rigima a kwance take, Allah ya la'anci mai tayar da ita. Duk inda aka kai da inda aka buga da inda aka je aka dawo, ba abin da ya fi zaman lafiya daɗi a rayuwar duniya. A sa misali yanzu Khadija Mai Numfashi da ta maka laifi, ka sa an zo an ɗauke ta tun daga Kano an kawo ta Legas, 'yan sandan nan jirgi suka hawo, kuɗi suka kashe, wahala da ɗawainiya da waye duk kayi. Ni a tunanina, idan mutum ya zalunce ni, wallahi azim ba gun ɗan sanda zan kai shi ba, ba police station zan kai shi ba, ba kotu zan kai shi ba. Kotun Allah, duk wani wanda ya zalunce ni ita nan zan kai shi. Na riga na san ko ba daɗe ko ba jima Allah zai saka mini. Amma mistake sun yi mistake yanda suka rinka kama sunanka. Kana da iyali, kana da 'yan uwa, ba mutumin da zai so ya ce an ji ana irin wa'annan maganganun a kan shi. Magana ta domin Allah ba su kyauta ba. Ni ba zan bi bayan Mai Numfashi saboda tana yar fim na ki faɗa gaskiya ba. Mistake dai sun riga sun yi mistake, amma dan Allah Kabiru Legas, dan Allah dan Annabi, baka san ni ba, ban san ka ba, ban taba ganin ka ba, amma ni tun da yar fim ce na san dole zaka riga ka san ni. To dan Allah dan Annabi, ina mai neman alfarma a gurinka, wanda ko da a hanya ka ganni wani abin ya same ni, a matsayinka na musulmi dan uwana kuma na dan arewa dan uwana, zaka iya tsayawa ka taimaka mini. Haka zalika idan za mu zo mu nemi alfarma a gurinka, za mu iya zuwa mu nemi alfarma a gurinka. Ni ina mai neman alfarma don Allah don Annabi, Kabiru Legas, wannan abin da ya faru tsakaninku da Khadija, don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Ba a kyauta maka ba, ana ta mentioning ɗin sunanka a social media, wani ma bai san ka ba sai da aka kwakulo hotonka aka gane ka. To ka yi haƙuri, ka sa a cikin ranka wannan ƙaddarar ka ce. Duk abin da kaga ya samu bawa, wallahi azim ƙaddararsa ce, baka isa ka kauce wa ƙaddarar da Allah ya rubuta maka ba. Amma ina mai neman alfarma a matsayina na shugaban mata jarumai, wanda ban yi shawara da kowa ba, a ai kungiyance an rubuta takarda, duk wani abu da za a yi wa Khadija Mai Numfashi an yi mata shi na gata. To ina ƙara baka haƙuri a matsayina na 'ya mace da na san ciwon 'ya mace, ina baka haƙuri da ka yi haƙuri don Allah don Annabi. Na yi ƙoƙarin ma ya za a yi na samu namba waya ka, ni da kai mai magana one in one da kai, wallahi Allah bai yi ba. Na tambayi mahaifiyar Mai Numfashi, ba a samu namba waya ka ba, an ce tana lambar Khadija. Ta ce min za ta nemo min lambar, da safe za ta turo min. Na ga ba zan ma iya bari gari ya waye ban yi bidiyon nan na baka haƙuri ba. Don Allah don Annabi Kabiru, ka yi haƙuri. An ɓata maka, an yi maka abin da baka yi ba, an yi maka abin da bai kamata a yi maka ba. Ina mai neman afuwa a gare ka. Allah ma mana mishi laifi ya yafe. Kuma inna Allah ma asabirin, Allah yana tattare da masu haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah don Annabi, ka yi haƙuri. Magana case ɗin nan a janye. Khadija ba abin da ta isa ta maka, kuma bata isa ta ɓata maka suna ba. Shi fa Allah idan ya ɗaukaka mutum ko ya mishi daraja ko ya mishi wani abu, wani ɗan adam bai isa ya mishi wani abu ba. Ina neman alfarma a gurinka don Allah Kabiru Legas, ka yi haƙuri. Kuma idan ka ji, in ka ga bidiyon nan nawa, don Allah don Annabi ka yi min magana. Ina ƙara neman afuwa da alfarma a gare ka. Kai ɗan uwa ne, musulmi ne, ɗan arewa. Ka yi haƙuri don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, don soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi haƙuri a nan, kai ma baka san Allah me zai maka a gaba ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Taku ambasada da shida Adamu Abdullahi mai sa'a. Har kullum mu duk abin da muka gani, in dai da gaskiya a cikinsa ko ba gaskiya a cikinsa, za mu fito mu tsage ta. Na gode.